أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmin wannan gari na unguwan Tanko, a wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria, ina yi mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau ina jin 13 ko mun shigo daren 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1443, ya zama 14 kenan ga watan huɗu, shekara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022 meladiya. Kamar yadda aka sani, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 42 muka tsaya jiya a masallacin Imam Maliki Santa. Sura ka za mu tashi aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara mishi yadda, ya kira mutane don ganawa a gidansa da taro da kuma cin abinci. An yi abinci, an ci, an gama, aka sha giya. A lokacin Allah bai saukar da haramcin giya ga musulmi ba. Bayan sun sha giya, sai aka tada sallah, lokacin sallah ya yi. An umarci musulmi da yin sallah, amma kuma ba a hana musu shan giya ba. Dalili shine, duk abin da musulmi ko mutane suka saba da shi tsawon shekaru, to ba za a zo rana guda a ce an hana shi ba. Shi musulunci yana da wannan ɗabi'ar. Za a bi a hankali, ana hana ku shi a hankali ba tare da kun farga ba, sai an yi nisa sai a ce an hana gaba ɗaya. Lokacin da aka fara magana akan giya, Allah madaukakin sarki ya kaddara sahabban suka yi tambaya da kansu, wa yas'alunaka anil khamr.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce yas'alunaka anil khamr, suna tambayan ka game da giya. Ya Rasulullahi, mu musulmi ne, Allah ya kawo addini mun karɓa, ko kuma gashi muna shan giya kuma tana bugarwa. Menene matsayin giya a cikin addini? Wa yas'alunaka anil khamr ko? Na'am, sai Allah yake cewa qul fihima, kenan yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayan ka game da giya da caca. Sai Allah ya ce qul fihima ismun kabir, a cikin giya da caca akwai zunubi mai girma, wa ismuhuma ko akbaru min naf'ihima, zunubin da za a samu in an sha su to ya fi girma ga amfani da ɗan adam zai samu a cikin ya sha. Wannan sai yasa zuciyar wasu sai takkaru, sai suka fara bari, suka ce to abin da ba shi da amfani, amfanin shi bai da yawa, matsalar shi tafi yawa, ai ƙara mutum ya bari. Sai aka samu mutane da yawa sai suka bari. To sai ga wannan kuma ya zo ya faru. Me ya faru? Abdurrahman bin Auf ya kira taro, an zo an zauna, an ci abinci, an sha giya, an zo wurin sallah, sai aka sa limami. Liman da ya zo ba da sallah sai ya zo yana karatun qul ya ayyuhal kafirun. Bayan ya kai ƙarshen Fatiha sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun antum abiduna ma a'bud ana abidun ma abattum antum abiduna ma a'bud. In ka bibi karatun, wanda ya karanta Qur'ani haka da imaninsa ya samu matsala. Lokaci ɗaya an yi wannan, sai Allah ya saukar da aya. Suna can gidan suna karatun, suna sallar su, manzon Allah na gida sallallahu alaihi wasallam, sai ga sako daga Allah, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kada a sake zuwa sallah ana cikin magagi, ana buge, an sha giya, sai an san abin da ake faɗi. In mutum bai san abin da zai faɗa ba, to ya tsaya da kuma har giya ta wuce.
Shi yasa shi shaye-shaye da mutane suke yi, ko yara suke yi, ko matasa, abu ne wanda kullun cutarsa ta fi amfaninsa yawa. In ma kana jin in ka sha giya za ka iya zagin kowa, ko in ka sha tramol, ko ka sha wani abun sha kana iya bacin kowa, ka ci ma kowa mutunci, illar da zai jawo ma ta fi ainihin wato abin da ka jiya a lokacin da ka sha shi. Illa ta farko, sunanka dai ya lalace, wani mashayi ne. Illa ta ɗaya kenan. Illa ta biyu, ka ɓata ma 'ya'yanka suna, babanku mashayi ne, sha yake yi. Ko da yaron ya tashi ya girma, ya yi aure, ya haihu, ya kafa ma 'ya'yansa wani dan wato wani sunna wanda kowa sai ya zage su da wannan sunan, babanku shaye-shaye yake. Da yaro ya yi wani abu sai a ce, a ai ya gadi ubanai, duk abin da ya yi ai ya gadi ubanai na, ubanai mai abba yi ba anguwan nan. To kaga wannan wata illa ce mahaukaciya. Shi shaye-shayen nan ba shi da wani amfani. Sannan yana cutar da ƙwaƙwalwa, yana cutar da hankali, yana cutar da mutane, yana sa ka sata, yana sa ka zama da karuwai, yana hana ka zaman lafiya, yana hana ka ɗaukan kuɗin da ba naka ba ka saye in ka buƙata. To kaga wannan duk ba shi da amfani. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce kada a je sallah ana magagi sai an san abin da aka faɗa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junaban illa abiri sabil. Sannan kada mutum ya yi sallah yana tare da janaba. Ba a sallah da janaba, dole sai ka yi wankan janaba tukuna kafin ka je ka yi sallah. Shi yasa Allah ya ce wala junaban illa abiri sabil. Ya ake wankan janaba? Musulmi da yawa suna sallah, musulmi ne, da su ake gudanar da al'amura na addini, amma ba san yadda ake wankan janaba ba. Sun ba abin wata ma'ana daban wadda Allah madaukakin sarki ba ita ya bashi ba. Ya ake wankan janaba? Yadda ake wankan janaba shine, duk lokacin da janaba ta samu mutum, abu na farko in zai je yi wanka ana buƙatar ruwa lafiyayyu, ana buƙatar ruwa waɗanda za a yi wanka da su lafiyayyu. Waɗanne irin ruwa ne lafiyayyu? Na farko, idan mutum zai yi wankan janaba, dole sai ya nemo ruwan da suke ɗanɗanonsu bai canja ba, launinsu bai canja ba, warinsu bai canja ba. Da su ake me? Da su ake wankan janaba. Wannan ruwa da za ka yi wankan janaba da su, akwai ruwa waɗanda suna canjawa ne sakamakon inda suke zaune. Ƙila tauki ne, ganye na zubowa yana faɗawa ciki, ruwan ya rikide sakamakon ganye. Shanu suna zuwa suna shan abin, suna shan wannan ruwa, suna kashi a ciki. Ba kuma da wasu ruwa sai waɗannan ruwan. Ƙila rijiya ce aka gina, aka cimma wani guri wanda akwai kanwa wurin ko gishiri, kuma duk ruwan eriyar haka nan suke. To kaga yanzu baka da zaɓi, dole ka yi amfani da wannan ruwa yadda suke. Ina fata an fahimci wannan. To tun da haka ne, da wannan ruwan za ka yi haƙuri ka yi wankan janaba. Idan ko ruwa sun canja da abin da wato sashi aka yi daga baya, kamar kunu ya shiga ciki, tuwo ya shiga ciki, an yi wani abun da ake ci kila ya fada ciki, wannan abun da ya fada ciki ya canza launin su ko ɗanɗanon su ko warin su, to ba za a yi wanka da su ba, amma bai hana a sha ko a yi haro-haro a yi amfani da su ta wata hanya. Sa'an nan wani bai wankan janaba da ruwa ya fito, ka sake ɗaukan ruwan kuma ka je ka yi wankan janaba da shi. To waɗannan ruwan wanda launin su bai canja ba, ɗanɗanon su bai canja ba, warin su bai canja ba, da su ake wankan janaba. Ku lura da gaɓoɓin karatun nan guda biyu. Gaba ta farko, ana koya mana bi a hankali ga duk abin da muke so mu cimma a cikin addini. Ba a cin mai rana guda. Ku duba, bari in ɗan dawo baya. Ku duba manzon Allah Annabi Muhammad. Matar da ya aura Aisha, ɗiyar Abubakar Siddiq, ta fito gidan tarbiyya. Da ya kawo ta gidansa sallallahu alaihi wasallam, dattijo ne, mai hankali ne, mai ilimi ne, ya fi kowa tunane da hangen nesa, amma ya sake ma yarinyar nan mara ta yi fitsari. Zai batta da yara suna wasa a cikin gida, bai hana ta ba. Zai zo ya cin mata, tana da 'yan bebi, wasu 'yan abubuwa take wasa da su. Duk wanda ya tashi arewa ya san da wannan. 'Yan mata za su yi yarinya ta laka, a yi shanun laka, a tara ƙasa a giggirke su, kayan wasa ne. Aisha tana da su ko da aka kai ta gidan manzon Allah, amma bai hana ta wasa da su ba. Don me? Saboda yanzu in ya ce zai hana ta gaba ɗaya, ba ta wasa da kowa, Matan da ta cimma gida manya-manya ne, dattijawa ne. Sa'an nan kuma shi ba gida yake wuni ko yaushe ba, wa zai ɗebe mata kewa? Jama'a, kun fahimci karatun nan? Dole a bata dama ta ɗai wasu abubuwa wanda za su ɗebe mata kewa. Sai Annabi ya ƙyale ta da wannan. Me ake buƙata ta yi wanda zai ɗebe mata kewa a nan gaba? Shine ta ci gaba da karatun addini. Karatun addini zai sa ta kori duk wani abin da ta zo da shi. Aisha sai da ta zama jami'a guda, ta haddace sama ga hadisi 5,000 ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gaba ta biyu, aka ce kada ka yi wankan janaba sai kana da me? Sai kana da tsarki, wato sai kana da ruwa lafiyayyu. In ka je wankan janaba, yadda ake yi, Manzon Allah yakan yi wankan janaba da matarsa. Da shi da matar za su shiga makewayi, ta ɗiba ya ɗiba, wani lokaci har ana kwatayyan bokitin wanka. Don Allah, ka saba yin haka da matanka? In an yi magana ka ce kunya ne ka ji, kunya ka ji. To amma abin tambaya, ko kuma kila ka ce ni ka wanka da ita ta rena ni? Wani reni ya kai ka tuɓe tsirara da kai da ita a ɗaki ka sadu da ita? Akwai reni sama da wannan reni? Yadda kake yi fa ɗakin ta, ko mahaifiyarka ba ta ganin ka haka, mahaifinka ma baya ganin ka yadda take ganin ka kai. Da mahaifinka da mahaifiyarka kai duk danginka, ita kaɗai ke da wannan lasisi. Ko akwai wanda adda shi? Duk da aka ganka tsirara, to ko dai kayi wani accident wanda dole sai an cire maka kaya gaba ɗaya sannan a yi aiki, to kaga wannan ba iyaye ba ne, likitocin da za su ga wannan abu. Ko kuma a ce ka an cire ma kaya ka zama tsirara, to wanda za su ga wannan masu yi maka wankan gawa ne. Amma ita da ranka da lafiya, lafiyan ma ta sa ka cire kaya tsirara, tana kallon ka kana kallon ta. Gaya mun wani reni ya kai haka? To kaga ƙara ka yi haƙuri ka bi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a shiga makewai a yi wanka tare, ta ɗibi ruwa ka ɗiba. Ya ake wankan janaba? Akwai wanka na janaba wanda yake shine na ƙasa, akwai mataki na biyu, akwai mataki na uku. Matakin farko, kana bakin ruwa da janaba, kana iya fadawa cikin ruwan gaba ɗaya da niyyar wankan janaban. Iyaka in ka fito ka shaƙa ruwa ka kurkure baki, wankan ka yayi. Mataki na biyu, ka ɗibi ruwa ka shiga makewayi ka yi wanka, ka wanke jikinka gaba ɗaya da niyyar wankan janaba, daidai yake da wancan faɗawa ruwa da ka yi. Ban san ko an gane ba. Mataki na uku wanda Manzon Allah ya fi da shi da matansa shine in ka shiga makewayi za ka kama ruwa. Bayan ka kama ruwa, ka yi alwala irin alwalar sallah, amma ba za ka wanke ƙafafu ba. In ka kama ruwa ka yi alwala irin alwalar sallah tukuna, sannan sai ka yi me? Ka wanke kanka so uku. Bayan ka wanke kai so uku, sannan ka zuba ruwa ga jikinka gaba ɗaya, sai ka murza jiki ka wanke ko ina inda hannunka ke tabawa. Inda hannu bai kai sai a lema ruwa, ruwa ya bi wurin. Akwai inda hannunka ba zai iya tabawa ba a bayanka. Akwai wanda Allah ya musu alfarmar za su mika hannu su tabo ko ina ma a jikinsu. To in Allah ya kaddara hannunka baya kai, shikenan, ruwa ya bi wurin, eh, to wankanka yayi. To wannan shine ake ce ma wankan janaba. Mai janaba baya shiga masallaci, wala junaban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Allah ce sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda aw ala safarin, idan ba ku da lafiya ko kuna cikin halin tafiya, Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisa. In ba ku da lafiya ko kuna cikin halin tafiya, ko ɗaya daga cikin ku ya je ya yi bayan gida, kashi ko fitsari, ko kuma ya kwanta da matarsa, to yanzu ana buƙatan ya yi taimama. Rashin lafiya kala uku ne, ina jin akan shi muka tattauna ɗazu a masallaci tare da matan aure. Akwai rashin lafiya na shakka da kokwanto, akwai rashin lafiya na sha'awa, akwai rashin lafiya na jiki. Allah na maganar rashin lafiya na jiki, typhoid ne ya kama ka, malaria ce, kana fama da ciwon suga, wani zazzaɓi ne, kana kwance baka iya tashi. Allah ya ce in lokacin sallah yayi ba a yahe ma ba, dole dai ka yi sallah. Babu ruwan alwala, ina da janaba, aka ce ka yi taimama. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Allah ya ce in kana da janaba ko ka kwanta da matarka ko baka da lafiya, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan ɗayyiba. Allah ya ce ku yi taimama wuri mai tsarki. In ka zo sai ka yi taimama. Ya ake yin taimama? Kuma me yake jawo taimama? Taimama abin da ke jawo ta shine rashin ruwa. Babu ruwa kwata-kwata, To yanzu ga lokacin ibada yayi kuma babu ruwa, to sai aka ce ka yi taimama. Na biyu, akwai ruwa amma baka da lafiya da za ka yi wanka da ruwan saboda sanyin ruwan, ko kuma akwai wani rashin lafiya gare ka wanda in ka taɓa ruwan rashin lafiyan zai tashi ko kuma zai yi wuyan warkewa. Sai musulunci ya ce to an yafe ma ka yi taimama. Jama'a, kuna fahimtar karatun nan? Ko kuma ga ruwa, ga ruwa gabanka, ga kana tsaye, amma bakin ruwa akwai kadaduwa, kana zuwa bakin ruwa ka tsuguna kada zai cafke ka, to ƙyale ruwan, tsaya nan ka yi taimamarka. Ko kana da kaya, ka aje kaya, ga ruwa can kana hangowa, amma idan ka bar kayanka a nan ɓarawo zai sace kuma ba su ɗaukuwa gare ka, sai aka ce to hake kayanka ka yi taimama na wurin kayanka, baka da matsala. Jama'a, mun gane? Ko ga ruwan amma baka da kuɗin sayan ruwan ka yi alwala, na saidawa ne. Ko ga ka da ruwa amma kuma motanka tana shan lagireton ka ya lalace, tahiya daga nan zuwa can sai an kwance an zuba ruwa, sai aka ce ƙyale ruwanka, sama motar ka ka samu ka kai gari ka yi gyara, in sallah ya kai taimama. Musulunci addinin sauƙi. Ko kana kan dabba, ana aka ce dabban nan da kai da shi kuna buƙatar ruwa, to ku ceci rayuwarku, ku yi taimama, amma ku bar ruwan nan don ku sha, ba sai kun yi alwala da su ba. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Waɗannan su ne dalilai da ake yin taimama. Rashin lafiya, baka da lafiya, baka iya tashi, ba mai miko maka ruwa, to in lokacin sallah ya kai taimama. Jama'a, sallah kaɗai ce ta kai ko yaƙi aka yi Allah bai yahe ba sai an yi ta. Ko yaƙi, sara in sara tsakaninka da maƙiya, Allah bai yahe ma sallah ba. Baka da lafiya, Allah bai yahe maka sallah ba. Kana cikin halin tafiya, an rage ma raka'a biyu, amma biyu na nan ba a dai yahe maka duka ba, sai ka yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun ɗanka na ɗan shekara 7 ka umarce shi da yin sallah. In ya kai shekara 10 baya yin sallah, manzon Allah ya ce a buge shi. Malamai suka ce wajen sallah kaɗai ne manzon Allah ya ce a buge yaro, in ba nan ba, ba inda manzon Allah ya ce a buge ɗan kowa. To wannan ya zama dole musulmi su kula da sallah a lokacin sallah in yayi. Wanda baya sallah ba a ƙirga shi cikin musulmi. Manzon Allah Annabi Muhammad, duk sako da Allah zai bashi, Allah na bashi ne ta hannun mala'ika Jibril, ko a yi magana hadisul qudusi. Amma da aka tashi ba Annabi Muhammad sallah, sai da Allah ya ɗauke shi ya kai shi sararin samaniya har sama ta bakwai, aka danka mai wannan amana, sannan ya kawo mana ita duniya. Sai da annabi ya je sararin samaniya, ya je sama ta bakwai, sa'an nan aka ba shi sallah daga masallacin Baitul Maqdis, wato masallacin Kaaba, aka ɗauke manzon Allah Annabi Muhammad cikin dare aka kai shi masallacin Baitul Maqdis. Tahiya ce mai zango mai nisa da yawa, wanda masallacin farko da ake bautawa Allah a duniya shine masallacin ɗakin Kaaba. Masallaci na biyu da ya zama na biyu a duniya shine masallacin Baitul Maqdis. Masallaci na uku daga cikin masallatai masu girma shine masallacin Annabi Muhammad. Wannan su ne masallatai uku. To an ɗauke annabi daga wanga masallaci mai alfarma cikin dare aka kai manzon Allah wancan masallaci. Qur'ani ya ce subhanallazi asara.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi tafiyan dare da bawansa da daddare, min almasjidil aqsa, min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai nisa. Annabi ya ce ina kwance a ɗakin Ka'aba ko a ɗakin Ummu Hani, ina kwance sai ga mala'ika Jibril ya zo mini, ya ce Allah yana son ganinka. Wane mutum? Wai Bahaushe ya ce babban goro sai magogin ƙarfe. Allah na son ganinka. Ya ce sai aka zo mini da wani abun hawa, shi ba jaki ba, shi ba doki ba, sunai nai Buraka. Manzo Allah ya ce aka aje mini, aka ce in hau. Annabi ya ce ni hau abun hawan, inda ido ne ya kalla can ne kafa ta za ta aje saboda sauri. Manzo Allah ya ce kamun ka ce Kamun ka ce kwabo sai ga masallaci mai alfarma, masallacin Baitul Maqdis. Manzo Allah ya ce ina zuwa, sai Allah madaukakin sarki ya ba da umarni duk annabawan da ya aiko duniya 124,000 kowa ya tashi, ga shugaba ya zo. Kowa kabari ne ya buɗe ya fito waje ya zo ya yi alwala. Manzan Allah ya ba su sallah raka'a biyu, aka ce kowa ya koma kabarin shi ya kwanta. Kowa ya koma kabari ne ya kwanta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce daga nan mala'ika Jibril ya kira da ni zuwa sama ta ɗaya. Muna zuwa sama ta ɗaya ya kwankwasa, aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. An aiko ya zo ne? Ya ce eh, an aiko ya zo. Da kai da waye? Ya ce da Muhammadu ne. An aiko ya zo, an aiko ya zo. Sai aka buɗe ƙofa. Sama tana da kariya, tana da ƙofa, ba mai shiga ciki sai Allah ya ba da umarni ta hannun mala'iku. Duk wanda ka ji an ce ya je sama ta ɗaya ko ya je ɗan sama jannati ya gano kaza, ƙarya yake yi, ya je dai sararin sama kawai. Sararin saman nan akwai inda in ka wuce shi, da jirgi ya tashi da kai zuwa Saudiya, mafi yawanci suna tashi sama ne za su ɗibi ƙafa 35,000 ko da bakwai zuwa sama. Idan jirgi ya je kafa 35,000 ko da bakwai, ya kusan ƙure iska na duniya. To in ya ƙara ɗagawa sama zai cimma inda iska bai motsi, gaba ɗaya iska baya motsi. Amma kun san wani abu? Ruwan maliya, taguwan nan da ke kaɗawa, iskan ta haccan yake zuwa. Duk yadda kuke da jirgi ya kai wurin zaka ja fara gagagagaga kaman mota ta shigo gargada. To in ya ƙara nasawa sama zai kai inda iska ne dum, manya-manyan ɗima-ɗima falallan duwatsu ke wannan sararin. Allah ya aje abi ne, akwai wanda ya yi girman makera, akwai wanda ya yi girman jihar Neja yana sama. In Allah ya so ya make ku sai ya ce guda ɗaya ya sallamo sai a manzan Allah ya ce in sabo ya yi yawa za a gamu da girgizan ƙasa, za a gamu da ruwan duwatsu daga sama. Allah kaka kai mu wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana buɗe ƙofar farko, ina shiga sai ga annabi Adam alaihi salam, muka gaisa da shi, ya yi mun addu'an alkhairi. Muka sake nosawa sama ta biyu, muna ana buɗewa, muna shiga sai ga wani annabi daga cikin annabawan Allah. Wani annabi ne? Ai mun karanta su ko? Ina jin ba nan muka fara wannan karatun ba. To haka dai annabi ya yi ta har sama ta shida. Ya je sama ta shida sai ya cimma Annabi Musa alaihi salam. Ana zuwa sama ta shida suka gaisa da Annabi Musa. Jibril ya daga da annabi Muhammad, ya je da shi sama ta bakwai, ya je da shi daga sama ta bakwai dama ba wani annabi a can, akwai magariyar tukewa Sidratul Muntaha, inda ha jannatul. To a can ne Jibril na zuwa ya ce, annabi ya ce sai ni ga magariya itace gaba ɗaya ta canja, ban taba ganin wani abu mai kyau ba kamar wannan abin da Allah ya gwada mini. Ya ce daga nan ne an gwada mini wuta, na leƙa cikin wuta, na ga mata sun fi yawa a cikin wuta. Na ce Jibrilu ina maza? Ya ce maza suna aljanna, maza radiyallahu anna. Ya ce to ina mata ba? Ya me kawo mata haka? Ya ce mata abu biyu ya ɗauke musu hankali, duniya da kayan duniya. Ya ɗauke musu hankali, ba su bi Allah ba mafi yawancinsu. Ya ce aka nuna mun aljanna lilleka, nigga mata ‘yan kaɗan, maza sun fi yawa. Na ce ina mata? Ya ce mata ba ka gansu wuta ba, suna wuta. Allah ka samu aljanna da matanmu gaba ɗaya. Manzan Allah ya ce aka wuce da ni sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya tsaya ya ce daga nan ba wani bawan Allah, mala'ika ko wata halitta da ya taɓa wuce wannan guri. Sai ya ce to yanzu ya zan? Ya ce a tsakaninka da Allah ne, shi da ya kira ka shi ya san wanda za a yi. Kawai manzon Allah ya kalli sama sai ya ji ya yi wani zu, ya sake wani zu zu. Ya ce sai gani gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ya je ya ce na faɗi ne wa Allah sujjada. Ya ce muka tattauna, Ubangiji ya bani wasu kalamai, ya koya min wasu abubuwa, ya nuna min wasu sirruka wanda ban san da su ba. Fakana kana fakana qaba qausaini aw adana. Haka manzon Allah ya gana da Allah. Aisha ta tambayi manzon Allah, kaga Allah? Ya ce haske na gani, ban ga Allah ba. Ido baya iya ganin Allah, amma sai ran tashin kiyama Allah zai taho kowa ya gan shi. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma izin basira tarhaquha tazunnu an yaf'alu biha faqira. Ko akwai wujuhun yawma izin, akwai gabara, na manta mai gabara wace aya ce?
Alaiha gabara ko tarhaquha qatara. Wasu idanu sun zama huska ta yi kwantsare, ido ya yi duhu, huskar ma ta yi duhu, ba su iya ganin Allah, kansu ma bai ɗagawa sama. Amma rayukan hankal an kullum musulmi waɗanda suka yi imani da Allah, su suna ganin Allah kiri-kiri. Manzon Allah ya ce in wata ya ɗaga ya kai kwana 14 irin yau, ana ture-ture wajen ganin, sahabbai suka ce kowa na gani, ya ce haka za ku ga Allah ran tashin kiyama. Manzon Allah ya ce ni tsaya wurin Ubangiji, ya bani salloli guda 50, ya ce gashi nan ka kai ma al'ummarka. Manzon Allah ya ce ni karɓo sallolin nan, ina farin ciki, ina jin daɗi, an ba mu aiki. Ya ce ni gangaro na zo wurin Annabi Musa, na ce to Musa, zan wuce. Ya ce za ka wuce? Ya ce eh. Allah bai baka saƙon komi ka kai ma al'umma ba? Ya ce ya bani. Me ya baka? Ya ce ya bani salloli guda 50. Ya ce sallah 50? Ya ce wallahi koma, mutanen ka ba su iyawa. Ya ce sallah 50? Ya ce wallahi ba ku iyawa. Na yi mu'alaja da Bani Isra'ila, sun fi mutanen ka ƙoƙari, wallahi ko su ba su iya sallah 50 ga wuni, ko ma faɗa ma Allah ba ku iyawa. Annabi ya yi shiru, ya ce kakka tsaya, ko ma faɗa ma Allah ba a rage maku. Ko biyar ɗin ga kaka an ka kwashe da su, ban san nan dan tungar Tanko ba. Amma mu wallahi wajen mu akwai matasa da yawa ko sallar ba su yi, su suna ganin wahala ta, suna nan da yawa da sun mutu sun yadda su wuce jahannama babu kwana, wucewa ɗaya suka yi, ba su sallah. Annabi Musa ya matsa, manzon Allah ya koma. To kaka ya koma kallon sama ɗaya hika, dama buƙatar sa a rage mai ko wurin wa zai koma? Wa ya kira shi? Allah ya ga muhawarar da ake yi, da ya kalli sama sai ɗaya ji ya yi zu, ya isa wurin Ubangiji. Allah ya ce yaya? Ya ce ya Ubangiji, na kawo kuka a rage mana. Allah ya ce an rage 10, saura nawa? Koma ka faɗa musu an rage muku 10. Annabi ya yi su yana kawo wurin Musa. Musa ya ce an rage, ya ce an rage. Nawa suka rage? Ya ce an rage mana 10, saura 40. Ya ce wallahi ba ku iyawa, ba mu iya. Ce wallahi ba ku iya, ba ku iya 40, koma. Ya yi shiru, ya ce kakka tsaya, koma, mutanen ka ba su iya sallah 40 ga wuni. Manzo Allah ya sake kallon sama, ya sake koma su. Allah ya ce yaya? Ya ce na kawo kuka ya Ubangiji, a ƙara rage mana. Allah ya ce an rage 10. Allah mun gode ma. Saura nawa? Ya dawo wurin Musa, ya ce Musa zan wuce. Ya ce saura nawa? An rage. Ya ce an rage. Saura nawa? Ya ce saura 30. Ya ce wallahi ba ku iya 30, koma. Ba mu. Ya ce wallahi ba ku iya, ba ku iya ba. Ya ce wallahi ba ku iyawa, koma ce ma Allah a rage maku. Annabi ya sake kallon sama, ya sake komawa. Da zuwa dai bai ce komai ba. Allah ya ce yaya, sallah za a rage? Eh, to an rage muku 10, saura 20, koma ka faɗa musu. Annabi ya sake gangarowa zu, ya zo wurin Musa, suka gaisa da Musa. To zan wuce. Ya ce an rage. Ya ce saura nawa? Ya ce saura 20. Ya ce wallahi ka koma, ba ku iyawa. Ya ce 20. Ya ce wallahi ba ku iyawa. Ya ce haba Musa, sallah 20 ba za mu iya ga wani ba. Ya ce wallahi ba ka wucewa sai an koma, wallahi koma ka rage masu. Ai Musa ya muna ƙoƙari ko? Ya ce sai annabi ya ce sai na sake komawa. Ina komawa, Ubangiji ya ce yaya? Na ce ina neman alfarma a rage mana. Aka ce an rage 10, saura nawa? Manzan Allah ya ce sai ni gangaro, yanzu kan na gangaro da ƙarfin gwiwa zan wuce, 10 ɗaya na. Ina zuwa Musa ya ce a nawa suka rage? Ya ce 10. Ya ce wallahi ba ku ima 10, koma. Ba mu. Ya ce wallahi ba ku iya, koma ka ce a rage ma. Aka yi ta mujadala. Annabi ya ce zan wuce, Musa ya ce wallahi ba ka wucewa. Aka kai ƙarshe dai annabi ya yadda, ya sake ya koma wurin Ubangiji. Aka ce an rage 5, saura nawa? Manzan Allah ya dawo ya ce Musa saura 5, duk ai sun ƙare. Da aka rage mu manzan Allah 5, sai Allah ya ce mashi 5 ɗin nan daidai suke da sallah 50 in dai an yi su da kyau. Kowace sallah tana da matsayin sallah 10. Allah sarkin kyauta. Annabi Musa ya ce ma annabi saura nawa? Ya ce saura 5. Ya ce koma, wallahi ba ku iya sallah 5 ga wuni. Ya ce Musa, ya ce na, ya ce na ji kunyan Allah, tun abu na 50 ya dawo 5, kuma a ce in koma, wallahi ko ni kaɗai na ɗauka ma Allah alkawali ba zan fasa ba. Manzon Allah ya sallami Musa. Bayan an gama mujadala, an gama jayayya, manzon Allah ya dawo duniya. Sallar ga 5 ita ta anna aka yi ta kokowa da ita. Yanzu wani wallahi da zaka aje naira miliyan 1 ka ce yayi sallah yadda manzon Allah yayi, wallahi sai dai ka sa kuɗinka aljihu ka wuce, bai iya ba. Wani mutum ya shigo masallaci, manzon Allah yana zaune, yayi sallah ya gama, ya sallame, ya zo yawa manzon Allah sallama. Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba.
Ya je ya ƙara wata sallah, ya dawo yawa Annabi sallama. Annabi ya ce koma ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Ya sake ya dawo ya yi sallah, ya dawo yawa Annabi sallama. Annabi ya ce koma ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Ya ce ya manzan Allah, wallahi iyakar iyawata kenan. Annabi ya ce to bari a koya maka. Annabi ya tashi tsaye bayan ya yi kabbarar harama. Kabbarar harama, hannunka guda biyu ya zama daidai da kunnuwanka ko daidai da kafaɗo. Allahu akbar. Akwai wata addu'a da ake ce ma du'a ul istifta ko addu'a buɗe sallah. Annabi ya karanta ta yaji, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'i, ya miƙar da bayansa. Lokacin da yake tsaye ido ne na kallon inda zai yi sujjada. Annabi ya koya mai iyaka, ya ce to wannan ita ce sallar da Allah ya aiko ni da ita. Har bisa mimbari manzon Allah yakan yi sallah, ya nuna wa sahabbai ya ce sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah yadda kuka ga na yi. Wanda duk yayi sallah ba irin ta Annabi ba, wallahi ba shi da ibada, ba shi da komai cikin addini. Da ya je lahira bai yi sallah ba, da ya je lahira bai yi sallah ba. Kada a ruɗe ku, ka yi sallah mai kyau, wani ya zo ya ce dama Annabi ya ce wasu mutane na nan zuwa za su yi sallah mai kyau, sai ka rena sallah ka akan tasu. To yan izala na, to sai ka yi sallah mara kyau, Allah zai karɓa? To me amfani sallah da kai? Ba a ce ka ci kira kanka dole sai ka zama dan izala ba, amma ka yi sallah mai kyau mana. Aikin da duk za ka yi, ka binciki littafinka, haka aka ce ko ba haka ba. Malam mai Ahadar, Allah ya gafarta mashi, ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lafi. Bai kamata ga mutum musulmi ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah cikin aikin nan da zai yi. Yanzu baka san hukuncin Allah ba, mi a matsayinka ba musulmi kake ba? Ai Allah bai yi ka gaban za ba, ya yi ka don ibada. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna ko?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ban mu halicci dan adam da aljani ba sai don su bauta mana. Don ɗai ka yi bauta Allah ya yi ka. To yanzu sallah ta yi, babu ruwa, kana da janaba, ka yi kashi ko ka sadu da iyalanka ko ka yi fitsari, to aka ce ka yi taimama. Ya ake yin taimama? Kun dai ji abubuwan da ke jawo taimama ko? Za ka samu wuri mai kyau bisa ƙasa ko bisa dutse ko bisa wani abu inda babu ƙasar ko wani abu da ke wurin, ya zamanto ba toka ba ne da aka ƙone. Sai ka dafa hannunka guda biyu. In ka dafa sai ka kakkaɓe hannun, sai ka shafi huskarka daga kunne zuwa kunne, daga mahitar gashin kai zuwa ƙarshen gemu. Ba shi ne faɗin huska da tsawonta ba? Sai ka shafe shi, ka sake dafa ƙasa, sai ka murza hannunka bakin gwiwa, bakin wuya hannu. Ka gama, shi ake ce taimama kawai. Kuma abin da ke ɓata alwala shi yake ɓata taimama. Shi yasa Allah ya ce fatayammamu sa'idan ɗayyiba famsahu bi wujuhikum, ku shafi huskarku, wa aidikum, da hannuwanku, inna Allah kana afuwan gafura. Allah ya kasance mai rangwame mai gafara. Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, ashe baka ga waɗanda aka ba kaso mai tsoka na littafi ba? Wato Yahudu da Nasara, an ba su Attaura, an ba kuma ɓangare guda Linjila. Yashtaruna ad-dalalata ko yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu sabil, suna bin bata da littafin da Allah ya ba su, kuma suna ƙoƙarin su batar da ku ku bar littafin Allah. Duk abin da ake gaya maka na gaskiya, wallahi ina gaya ma akwai shi a cikin littafin Bible. Duk abin da ake gaya maka na gaskiya akwai shi a littafin Bible. Yadda ne su karanta shi daidai ba za su karanta ba. In ma sun karanta daidai, fahimtar su bata zuwa ga me ake nufi. Yanzu misali mu ɗauki Deuteronomy chapter 18 verses 18. A cikin Deuteronomy, Bible yake cewa za a aiko wani manzo, in manzon ya zo ya yi kama da Annabi Musa, wato ɗabi'arsa irin ta Annabi Musa ne, kuma irin yadda yake haka Annabi Musa yake. Ina jin in dai ba na kuskure ba haka Bible ya ce. Annabi Musa yana da mahaifi.
Haka ne ko? Annabi Muhammad yana da mahaifi, Annabi Musa yana da iyali, Annabi Muhammad yana da iyali, Annabi Isa ba shi da iyali, ba shi da mahaifi. Ba a kamanta Annabi Muhammad da Annabi Isa ba don a gwada ma annabin da za a aiko yana da mata, yana da mahaifi, kuma yana da iyali. Amma in sun karanta wannan verses, za ka ga sun ta kwana-kwana, za su yi ta kwana-kwana, in sun yi nan su yi nan. Kuma manya-manyan su ba su koya musu abin da yake cikin Bible din. Zaman lafiya, zaman lafiya. In ka karanta Bible, ina ganin in ban na manta ba, a cikin Matthew yake cewa idan an mare ka kunnan dama, ka ba da kunnan hagu, a sake maka mari, wanda ya mare kan kuma ka ce ya yi haƙuri, kai da aka mara ka ba shi haƙuri. Akwai tashin hankali cikin addinin Kirista? Kun ga babu, ba tashin hankali cikin addininsu. Amma abin da ya rushe addinin shine Allah ya aiko wani manzo da littafin da ya haɗe littafin da aka ba su. Su aje nasu, su bi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma duk abin da za su faɗa a Bible, Ƙur'ani ya riga ya gama faɗin shi, ya yi bayani mai tsawo a kansa. Bible bai yi bayanin Maryam ba kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani, bai yi bayanin Annabi Isa ba kamar yadda Bible ya yi bayani, bai yi bayanin Annabi Ibrahim ba kamar yadda Bible ya yi bayani. Duk kamar yadda Qur'ani ya yi bayani, duk yadda Qur'ani ya zo in zai yi bayani, zai yi bayanin da ya canye ya haɗe nasu. Amma wasu daga ciki wata ƙiyayya suke koya ma yaransu game da Annabi Muhammad. Akwai wani wanda muka tattauna da shi wata rana, wai amma ina jin kamar ya musulunta, muƙabala ce kamar irin wa'azin gane haka, ya zo ya same ni da tambayoyi. Shi yana da tambaya. Me ya tambayar ka? Wai Muhammadu ya kawo tashin hankali a duniya, ya kawo takobi, ya kawo yaƙi. Su zamanin Annabi Isa, na ce to su zamanin Annabi Isa ɗin kashe shi aka yi ko ɗauke shi aka yi ko gicciye shi aka yi? Ya ce to su a Bible gicciye shi aka yi. Na ce waɗanda suka gicciye annabinsu masu imani ne? Tashin hankali suka nemo ko kwanciyar hankali? Na'am, kaga tashin hankali suka garin kashe shi ne Allah ya ɗauke shi ko? To kaga wannan ba dalili ba ne ka ce Muhammadu ya kawo tashin hankali. Muhammadu cewa ya kar a bauta wa kowa sai Allah guda ɗaya. Muhammadu cewa ya Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, ɗan boyar Allah. Kuma Bible ba ya tabbatar da wannan, don in ka bi Bible abin da yake nuna maka, misali, ina jin ko farkon suran ko Matta ne ko na ɗan manta suran da yake na daɗe ban yi mu'amala da Bible ba. In ka duba farkon suran da aka tambaye su Annabi Isa ɗan wane ne, ɗan Yusufu, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan gidan wane ne, suka liso mutane da yawa. A ƙarshe suka nuna Maryam zina ta yi da wani yaro, wani matashi Yusuf, shi ya mata ciki ta haife shi. Subhanallah. To yanzu in aka ce haka, yanzu wanda wata mata wani mutum ya yi ciki aka haifo shi yana iya zama Allah? Na'am. In ka bibiye shi can gaba da aka tambaye su meye matsayin Isa, abin da suka ce ɗan ragon Allah ne. Wace amsa ce wannan? Ku tambayi Kiristo, in kuna da fastoci a nan ku tambaye su, ƙarya nake? Ɗan ragon Allah ne. Maryam ma ita ma an bata matsayin Allah. Wani guri sai a haɗa uku, a ce Isa Allah, Maryam Allah, Allah kuma Allah, Trinity. Kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda suna buƙatan. Shi yasa akwai wani farfesa, Dr. Farfesa Dawuda Ojobi, Allah ya saka mai da alkhairi, da ya karanta Bible ya ce kai jama'a, gaskiyar magana fa Bible fa ya gaya mana gaskiya, Muhammadu zai zo, abin da ya kamata mu aje namu mu bi Muhammadu kawai. Sai ya musulunta, ya rubuta littafi guda akan cewa akwai sallah a cikin Bible, akwai azumi a cikin Bible. Mun yi tafiya da Malam Bakar Giro, mun je Kayama, mun dawo, za mu biyo za mu je Kwantagora, sai muka bi waccan hanya ta Auna. Mun kai wani gari, sai malam ya nuna min wani coci da karafa aka yi shi. Muna tare da kai ko? Barakallah. Malam ya nuna min wannan cocin, ya ce kaga cocin gani? Ce eh. Ya ce mai cocin ga mutane suna so ne, suna ƙauna ta yi, yana jagorantar su, ana bin shi 100%. Sai kaddara ta ci su, sai suka hada mai kuɗi suka ce ya je Jerusalem.
Kamar yadda musulmi ke zuwa aikin haji, shi ma ya je Jerusalem. Suka hada mai kudade masu yawa, sai ya je Jerusalem. Da ya je Jerusalem, ya je ya gaisa da Paparoma. Kafin ya shiga fada ta Vatican, aka ce sai ya yi alwala. In ya yi alwala kuma sai ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya shiga ya je ya gana da shi shugaban. Ya ce a sai na yi sallah raka'a biyu? Aka ce, ya ce to ai sallah ya ce mun kawa gudu, sallar ta ba mu so mu yi, ba mu yarda da Muhammadu ba, kuma musulmi sallah suka yi, in muka koma muna sallah ai mun zama iri guda. Aka ce to lallai ba a shiga sai an yi sallah. Sai ya yi alwala, aka koya mai alwala, ya alwala, ya shiga ya sallah raka'a biyu, ya je ya gana da shugaban. Bayan ya gama, kun san abin da ya faru? Sai ya hawo jirgi ya dawo gida. Yana dawowa gida sai ya kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mutanen coci suka ce saboda me? Yace saboda can ma sallah akai. Shi bai ga amfanin kafirci ne ba, ƙara ya bi Muhammadu ya zauna lafiya, don can ma wurin babban shugaban su sai an yi raka'a biyu na sallah. To wannan sai yasa mutane suka ce ba su yarda da shi, sun ƙwace kuɗin da suka kashe. Yace hili hili ne na su zo su cire kayan su, su cire kayan coci, amma wurin ya koma masallaci. To kaga wannan, inda kowa zai bi Allah, zai bi ka'ida, zai yi aiki da gaskiya, wallahi sai gaskiya ta taimake shi. Ana so in za ka fahimci abu, in za ka yi tambaya ga abu, ka sake zuciyarka tsakaninka da Allah. Abinda aka faɗa maka in gaskiya ne, alhamdulillah. In ma ba gaskiya ba ne, Allah zai kalli zuciyarka ya ɗora ka akan tafarki madaidaici. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Aya ta gaba, Allah ya ci gaba da cewa:
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Barakallah. Aya tana da tsawo kuma tana buƙatar dogon bayani. Ina jin anan ya kamata mu tsaya, sai wani haɗuwa idan Allah ya haɗa mu. Muna addu'a mutanen garin nan na Tungan Tanko ko Anguwar Tanko, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara maku albarka. Allah ya ƙara ma wannan anguwa da wannan gari gaba ɗaya albarka. Mai garin nan, Allah ya ƙara mai dogon kwana, ya ƙara mai albarka a rayuwarsa da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya. Kuma Allah ya ba ku ikon ƙara riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai mutane da Allah yake warewa cikin kowane yammaci na wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, ya yi musu gafara, ya yi musu alkawalin aljanna ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah dukkanin mutanen Tungan Tanko Allah ya sa suna cikin wanda aka wa wannan alkawari. Mu da muka zo kuma Allah ya maishe mu lafiya. Abin da yasa nake ga tunda sakatare ya tashi a dakata daga nan, akwai waɗanda da kafa suka tako daga can inda muka taho hannan, kuma da kafa za su koma. Kuma muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa muna albarka cikin abubuwan da muke karantawa. Allah ya sa muna albarka cikin azuminmu da addu'o'inmu, ya karɓi dukkanin ibadunmu na alkhairi. Bari mu ji ko akwai tambayoyi, ban sani ba. To.
Na'am, Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah ya sa kuma ya tasiri a cikin zukatanmu. A kafin karɓa tambayoyi, akwai sanarwoyi kamar haka. A sanarwoyin da muke da su shine irin wannan ziyara da muka kawo anguwar Tanko ta tafsiri. To tare da shawarwarin shugabanni da shi malam karan kansa ya ƙara ba da shawarwari cewa a ziyarci wurare da dama. Daga cikin da za a ziyarta, in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, za a gudanar da irin wannan karatu ne a can Tunga Gero. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai rayuwarmu ranar Laraba, a can za a gudanar da irin wannan karatu a Tunga Gero. Sannan kuma in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu ainihin ranar Juma'a ta sama Ba ta gobe ba, za a gudanar da irin wannan karatu a can Garka Ango Makeri. Sannan kuma in Allah ya ba mu iko, za a gudanar da irin wannan karatu a ranar Talata ta can sama mai zuwa a Daɗin Kowa. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon halarta. A bayan haka malam, sai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum malam. Malam shine watan a bai da lafiya kuma bai iya yin azumi, sannan kuma an ce ya ciyar, kuma gashi bai da abin da zai ciyarwa, to ya hukuncin sa yake?
Kullum kafin a ce mutum ya ciyar, ya kamata mu lura da wasu abubuwa. Kafin a ce mutum ya ciyar, sai in ya zamanto likitoci ƙwararru sun gama bincike akan rashin lafiyarsa, sun tabbatar ba zai warke ba. Kamar mutumin da aka wa tiyata, aka yanke wani ɓangare na hanjinsa, aka sa mai hanjin roba. To duk minti 30 ko awa 1 yana buƙatar abinci ko da ɗan kaɗan na ne. To kaga wannan ba a tsammanin warkewarsa gaba ɗaya a ce ya warke, hanjin ya haɗe da juna ya koma normal. To irin wannan, duk sanda yamma ta yi, sai ya ɗibi abinci da faffe, sai ya ba wani bawan Allah wanda zai ci ya ƙoshi, sai yamma ta yi sannan ya ciyar. Amma in ba likita ne ko likitoci suka yi bincike akan wannan ba, rashin lafiya da ya same ka, Ƙur'ani cewa ya faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin. Aha, wanda ya zambai da lafiya ko yana cikin halin tahiya, Allah ce ya jira har ya warke, sai ya rama kwanuka na gaba. Kila ulsa ce take damunka, don mafi yawanci da ita ake fama da irin wannan matsala. Kuma in ba a manta ba, mun faɗi maganin ulsa, muka ce wanda ulsa take damu, take cutar da shi, ta hana shi azumi, ɓawon lemun nan da aka fere aka zubar, wannan da masu lemu ke sayarwa, shi za a samo kawai. Da ka samo shi, sai ka so ka sa ka ba iyalinka ta soya ma shi. Yadda aka samo shi aka zuba shi a tukunya, ana sa mai wuta ana soyawa, za ga yana konewa. Da ya gama sai a kwashe shi, sai a dake shi a yi gari. In aka yi gari, sai ka riƙa zuba garin shi ga hannu, sai ka zuba zuma, sai ka motse shi ga hannunka, sai ka lashe. Abin da sa ake so a lashe, saboda ana so ya bi tun daga nan makoshinka har zuwa ƙasa. Da ka sha shi cikin minti 30, za ka ji abin da ke kan zuciyarka da saura ya sauka. Amma za ka ɗan yi fama da ciwon gefe-gefe haka da baya da haƙarƙari, za ka ji abubuwa da sun taso, saboda yanzu ka dangwalo ulcer. To sai ka ɗan yi haƙuri, ka ci gaba da shan zuma, kana lasan wannan, kana shan zuma, kafin sati 1 zuwa 2, in Allah yadda, Allah zai raba ka da wannan damuwa. Don kusan in ce jirgin ulcer nake, babu magani wanda dai musulunci ya faɗi wanda ban yi bincike akan shi ba gwargwadon hali. Ina da kayan aiki, kuma zan je Kano, madadin in sau kayan in dawo in kwanci na can. Duk inda wani magani ni gan shi a cikin littafin Buhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Tirmizi ko Nisa'i, wallahi sai na binciko maganin nan. Kuma ko nawa maganin yake, akwai maganin da na so shi kwano guda ₦50,000, saboda lahiya ta komi. Amma duk na yi bai yi ba. Wanga lemun da aka yi so a ƙasa, shi Allah ya kawo min sauƙi a kai. Kaga wani lokaci sai ka gama wahala duka, sai Allah ya kawo ma sauƙi ga abin da ka rena. So daga in ulsa ce, to ayi wannan, Allah zai kawo sauƙi. Idan typhoid ne yake damun ka da malaria, wannan bawon lemun da aka zubar, sai ka nemo shi, ka nemo ganyen mangwaro guda shida, gashi nan garin ga gaban za. Ka nemo ganyen mangwaro guda shida, kwara shida, ganye guda shida masu kyau lafiyayyu, sai ka sa cikin tukunya da wannan bawon lemun, a sa cikin tukunya, sai a samu ruwa, ruwan tsami, ruwan kamo, kamar kofi 2, sai a zuba ciki, sai a sa Lipton ɗin da ake shan shayi da shi, Lipton, sai a sa shi ciki, sai a dafa, sai ya dahu a tace, ka sa suga, za ka ji shi kamar shayi. Amma duk yadda malaria da typhoid suka kai ma, in Allah yadda, Allah zai baka sauƙi, sai ka samu dama ka yi azumin ka, ba sai an bi ka bashi ba. Allah ya sauka mana.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, shine waton aka yi sallar tarawihi da shi, kuma an yi wuturi tare da shi. To malam, yana iya in dare ya tashi ya ɗan yi wasu nafilfili ba tare da ya maimaita ainihin a wuturi ba?
In dai an yi raka'a takwas, in dai an yi raka'a takwas tare da shi, saura shafa'i da wuturi, sai ya ba su can ƙarshen dare sai ya yi su. Amma bani da ni kan bani cikin waɗanda suka amince da cewa bayan an gama tarawihi kuma mutum ya tashi wasu na filfili, tare da cewa akwai malamai da yawa da suka saba ma wannan ra'ayin. Amma dai gaskiya bani cikin wanda suka saba ma wannan ra'ayi, saboda Aisha ta ce manzon Allah bai taba wuce raka'a 11 ba cikin Ramadan da ma watan da ba Ramadan ba.
To tunda bai taɓa wucewa ba, kamata ya in kana so ka yi wasu nafila can ƙarshen dare, to sai a yi saura da kai, sai ka raga saura can ƙarshen dare, sai ka tashi ka yi saura, ka yi addu'o'inka. Amma yin addu'a kadai kake so ka tashi ka yi alwala, ka goge baki, ka zauna ka yi addu'o'inka, ka yi karatun Qur'ani, Allah na karɓan addu'a. Dama addu'a daban, na'am, nafila daban. Ba san ko an gane ba. Kowane ibada ne mai zaman kansa, amma ba za a yi tarawihi a gama kuma da daddare ka tashi kai wasu nafilfili ba. Tare da ina gaya muku cewa akwai malaman da ba su yarda da haka ba, su sun ɗauka ana yi, amma daidai gaskiya ba na cikin su. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam. A malam, tambaya ce kamar haka. Shin malam, a raka'atan alfajir shin wajibi ne ga kowane musulmi ko dai ya abin yake?
Rakatan alfijiri wata sallah ce da ake yi raka'a biyu kafin a yi sallan asuba, kuma Fatiha kawai ake karantawa gare ta, tare da cewa akwai wata ruwaya da ana karanta Fatiha da kul huwallahu da kul ya ayyu. Waɗannan sallolin raka'a guda biyu sunna ce mai ƙarfi. Manzon Allah ya ce wato raka'atan alfijir khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atan alfijir in ka yi ta tafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Ko abin da ke tungar Tanko aka tara aka baka kayi kuɗi, to bale duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya, raka'an nan biyu ta fi shi. To kaga bai kamata mutum ya yi wasa da wannan nafila raka'a biyu ba. Aisha ta ce ban san wata nafila da manzon Allah ya fi naci akan ta ba kamar wannan raka'a biyu. Ka ganta ya karama, amma annabi bai barin ta kuce mashi. An fito tahiya, an kwana bisa wani yashi, gari ya waye, annabi ya sa jami'an tsaro su kula da mutane cikin dare. Jami'an tsaron da masu tsaron da ma'ayin da ake tsaron, kowa kwana ya ɗauke shi har da manzon Allah. Ba su falka ba sai da zahin rana ya tada su, yashi ya ɗauki zafi. Sai da Umar ya fara farkawa, ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahu akbar. Bai ce annabi ya tashi ba saboda ya san baccin annabawa ma Allah na yi musu wahayi a ciki. Sai da manzon Allah ya tashi sai ya ce a tada kowa, kowa aka tada shi. Annabi ya ce kan mu yi sallah a nan, mu ƙara can gaba, saboda nan akwai miyagun aljanu, su ne Allah ya jarabce mu suka hana mu tashi. Suka ƙara can gaba, sai annabi ya ce wanda ya yi mafalki janaba ya yi wanka, wanda ya yi kashi ko fitsari ya yi tsalki, sannan mu yi sallah. Suka yi tsalki, amma wannan ranar ta kai wajen ƙarfe 10 na rana misali fa, amma tare da wannan sai da aka yi raka'atan alfijir sannan aka yi sallar asuba. To kaga wannan in ba ta da muhimmanci ai ba za a kula da ita irin wannan ba. Allah ya ganar da mu.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam. Malam, kai ƙarin bayani akan masu in za su faɗi su ce Inyas ko ce ya Rasulullah.
To in ba a manta ba dai jiya ne ko na yi magana akan Inyas ɗin nan. Inyas ɗin nan wani mutum ne daga cikin malami ne daga cikin malamai, kuma an haife shi 1318, wato bayan annabi ya bar duniya ko hijirar manzon Allah, an haife shi bayan hijira shekara 1318. Wato annabi ya bar duniya shekara dubu da shekara 300 da shekara 18 aka haife shi. An haife shi ne kuma a Senegal. To wannan bawan Allah ban san dalili da ya sa ya shiga zukatan mutane suka bashi wani mukami wanda babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi ba. Har ya kai yanzu waɗansu shagunansu hotunan shi yana nan rataye, suna ganin in babu shi ba za su samu kasuwa ba. Wani a mota ya sa, yana ganin in akwai wannan hoto ba zai haɗari ba. Wani ga mashin ya makala, yana ganin da wannan hoto in dai akwai shi ba zai samu matsala ba. Alhali in ana cewa Inyas jikan annabi ne, na karanta jiya shekaran jiya cewa annabi na da 'ya'ya bakwai, yana da jikoki guda shida. Jikokin nan an san sunansu, akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Zainabu, akwai Ummul Kulsum, akwai Amamata, akwai Abdullahi. Duk jikoki ne, ɗiyan ɗiyan manzon Allah ne. Idan jikantaka ne yasa aka ɗaukaka darajar wannan, to ya kamata waɗancan su ma a ɗaga darajar su mana, don su an na asali. Shi wanga sai da aka shekara 1318, kuma ba zabar mai ne ɗan Senegal. Ta wace huska ya gamu da manzon Allah ya zama jikan shi? Kaga wannan wata ƙarya ce daban. To sai ya zama wato shi mai ɓanna yana gina ɓannarsa ne a hankali. Ɗariƙan nan shekara ta 13 yana ɗariƙa.
Kuma wallahi ban san wani littafin ɗariƙa da za a yi min kuri da shi ko a yi min tutiya da shi ba a yau, a duniyar yau dai. To wancan lokaci duk wanda an ɗan ɗariƙa za a koya mai wazifa ne, za a koya mai lazimin safe da lazimin yamma. Cikin wazifa akwai Jawharatul Kamal, za a baka ɗariƙa. Amma akwai wasu hanyoyi wanda kafin ka gane sai ka wahala. Za ka yi tarbiyya, daga tarbiyya za ka yi wato za ka yi wusuli, in ka yi wusuli sai ka yi fana'i, to kai ma ka zama Allah. To kaga wannan wata halaka ce wadda mutane ba su santa ba in ba an buɗe musu ba. Amma in an zo bayani za a ce to me a ciki? Ai istighfari ne da salati da hailala, abinda za a tsaidawa kenan, bayani bai karuwa, na ake tsayawa. To amma duk wani shehin ɗariƙa da kuka sani na daban da na yanzu, ba wanda bai kira kai ne matsayin Allah yake ba. To kaga wannan mutum zai bi wannan ɗabi'ar kuma ya dawo har in zai faɗi ya kira sunan wani? Ko annabi ba a kiran suna ne in za a faɗi in ba Allah ba. Annabi bai zuwa ya tsare ka, Allah ne ke baka kariya, shi ma annabin Allah yake kira. Saboda ka kuskure ne masu yin wannan, muna yi musu nasiha a yi karatu kuma a yi bincike. Na sani akwai malamai waɗanda ana kiransu malamai, su ma haka suke cewa. To in haka ne sai ka ƙyale shi ka yi bincike naka. Ɗariƙan nan ta Inyas da ta Tijjani, in za ka yi karatu ƙawa'idi, Ahadari, Ishimawi, Izziya, Risala, na'am, Ibn Rushidin, Ibn Ashir, a Askari ko sai me, a Ƙarabu, sai me, Sirajus Salik, sai Lawali da Sani, su ne littafan fiqhun Malikiya. In an hada da na luga suna nan da yawa, su ne an na Malikiya, baka ganin ɗariƙa haka je ga ƙarshe. Amma in kana so ka koyi ɗariƙa sai a ce maka sau Yaƙutatul Farida, sau Jawahirul Ma'ani, sau Bughyatul Mustafidi, su an na ɗariƙa. Can ɗaya ɗariƙa take nan baka ganin ta. Wa'in ga ibada suke koyarwa, waɗancan kuma ɗariƙa suke koyarwa. To kaga akwai bambanci ko? To wannan ya kamata kowane mutum ya wa kai ne adalci. In dai jika ake nema, to annabi na da jikoki ɗiyan ɗiyansa. In ko ɗiya ake nema, annabi na da 'ya'ya bakwai. In ko mata ake nema na uwaye, manzon Allah na da mata guda tara ko guda 11, kuma kowa ya san sunansu. In ko abokai ake nema, to manzon Allah na da sahabbai 113,000. Abubakar shi a shugaba, Umar, Usman, Aliyu, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan su ya kamata mu hi ganin darajarsu da girmamawa bisa ga kowa. Allah madaukin sarki mana jagora.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malami, a hukuncin wanda ke zuwa wurin boka?
To shi bokanci wani dubara ne wanda ba mamaki kila za mu cimma wani darasi da za mu tattauna a kansa. Amma dai wata dubaru ne, akwai wani wanda gadon aljanu ya yi ko ya haɗa kai da aljani. Kafin dai mutum ya zama boka sai ya zama kahiri, ko shi ko kakanai ko kakan kakanai ya zama ya gada ne, shi bai san abin da ya faru can baya ba. Amma aljanin da ake wa bautar ka zama boka, to sai ya gindaya ma sharaɗin kai ma abin da babanka kai sai ka ci gaba da yi. Bari yi mana misali guda ɗaya. Akwai wani yaro, baba ne kullum Maka yake sallah, kullum juma'a, kowace juma'a Maka yake yin ta. Da ya zo mutuwa, kuma ana gani ne Maka, ba ƙaryata ba, shugaban malamai, ana gani ne Makka da idanu, ba ƙarya, har da saye saye sai ya kawo. Kaga ya tabbata ne ko? To ranan nan Allah ya kawo mai mutuwa, shi uban ya ga lallai kwana ne ya kare, sai ya kira babban ɗansa ya ce, wane? Ya ce na'am. Ciwon gaba zai banni ba, amma idan Allah ya karɓi raina, ka riƙa zuwa Makka kana sallah yadda nake yi. In ka hita wajen gari can icce waje kaza, ya ce eh, za ka cimma raƙumi wurin, ka haushi ya kai ka Makka ka yi sallah. Duk juma'a ka je can ka yi sallah ka dawo. Ya ce to ya ko gode, ya ji daɗi. Baban ya rasu, aka yi jana'iza aka gama. Juma'a ta farko yaro ya yi wanka, ya sallami yan uwa, zai wuce Makka, abinda baba dai ka yi. Ya ta sai ga raƙumi tsaye, yana zuwa sai raƙumi ya kwanta. Raƙumin dama ya sani, sai raƙumi ya kwanta, sai ya hau. Raƙumi ya zulla da shi zu zu sai cikin sahara. Sai raƙumi ya tsaya, ya ce to sauko. Ya ce ai ba mu kawo maka ba. Ya ce ba mu kawo ba, nan ne babanka ke yi min sujjada. Ya ce sujjada? Ya ce nan babanka ke yi min sujjada, duk juma'a sai ya yi min sujjada a nan, sannan ya ɗauke shi in kai shi Makka. In za ka yi sujjada ka yi in kai ka, in ba ka yi ka bari in wuce in baka nan. Ya ce ba ni wa kowa sujjada in ba Allah ba. Ya ce ba ka wa kowa sujjada? Ce ni ba ni wa kowa sujjada wallahi in ba Allah ba. Na zaɓi in mutu a sahara gada in wa wani sujjada. Ya ce to yi ta tahiya, shi ma sai ya ɓace mai, sai da ya wata 6 kafin ya dawo gida.
To da bayan ya dawo yake ba da labari babansa ga fa abin da yake yi. Ya halatta awa wani sujjada? To boka ba zai zama boka ba sai aljani ya ginda mai wani abu, ko ya ce kakka yi wankan janaba, ko kuma ya ce mashi cikin salloli guda biyar ka bar guda ɗaya, musamman an barin sallan asuba, ko kuma ya ce mai ka riƙa zina da mahaifiyarka, ko kuma ya ce ka riƙa rubuta Qur'ani da maniyi ko da jinin al'ada, sai dai ya samu wani mugun abu ya sa shi. To in ya jirke wannan wuta, to ko ya mutu ɗanai za a bar shi da wannan ka'idar. In ya bar ka'idar gidansu, kowa sai ya ji a jikin shi, don sai aljanun saurama ba za su ƙyale ba, za su yafe ba. To wannan shine, to shine Annabi ya ce duk wanda ya je wurin boka ya tambaye shi ko bai tambayi ko ba, ya je ya dawo, sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Duk wanda ya je wurin boka ya karɓo wani abu, ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad. To kaga ya kamata ka yi magu in baka da lafiya ne ka yi magu. Shi yasa Ahlus sunna mu, alhamdulillah, wallahi zaka samu malamai, malamai ne sun karanta addini kuma sun karanta ɓangaren magani. Duk wata mas'ala da kake da ita, wallahi ka yi bayani, akwai wanda za su baka maganinta, za su gaya ma magani lafiyayyen magani wanda shi ne maganin matsalarka, kuma Allah ya warkar da kai baka saba wa Allah ba. Babu ka'ida komai, in ka je kuɗi za ka ba su a saida maka ka tayya ba, shikenan ba. Wannan shine abin da aka, amma boka zai ce yanki kaza, yi kaza, yi wane ne, kawo kamun ciniki. Wani lokaci ma sun mai da matan mu wasu mahaukata, sai su yi ta zina da mata. Kani da Allah, wannan abubuwa ne wanda ya kamata a kauce mashi. Allah ya kiyaye.
Tambaya ta ƙarshe insha Allah, waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba sai su yi haƙuri sai wani lokaci. A tambaya ta ƙarshe malam, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, shin ko ya halatta mai kiran sallah yana kiran sallah kama kallon yamma?
To ko yamma ya kalla da kiran sallar shi yayi, ko ya kalli kudu ko ya kalli arewa, duk inda ya kalla kiran sallah ne yayi. Sai dai abin da aka fi so shine ya kalli gabas. Abin da aka fi so ya kalli ina? Ya kalli gabas. Amma ko yamma ya kalla yayi, kamar akuya ce ka zo yankewa sai ka mai da gabanta yamma ko kudu ko arewa ka yanke, yanka yayi, amma baka yi yadda aka ce ba. Abin da aka so ka mai da gabanta ina? Gabas. Wannan shine abin da manzon Allah ya karantar. Allah madaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya mana gafaran kurakuranmu. Ya Allah ka rufa mana asiri, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya cikin mu Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu abin da muka ci muka sha muka yi bukatu na alkhairi. Waɗanda ake bi bashi Allah ka ba mu abin biya, waɗanda ba abin su bashi Allah ka hore musu nasu na kansu ko yaushe. Yan kasuwar suka kare Allah ka ɗora su, ƴaƴan da suka lalace Allah ka shirya su, matan da suka samu matsala da mazansu Allah ka gyara tsakaninsu, Allah ka daidaita su. Iyayen da ke da matsala da ƴaƴansu Allah ka shirya musu ƴaƴansu. Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Allah ka yi mana zaɓen shugabanni na kirki na gari a ƙasar mu. Ya Allah ka ga yadda ƙasar mu ta lalace, Allah ka sa hannu cikin gyaran ƙasar nan. Allah ka ban mu da wayo ko dubarar mu. Allah ka tabbatar da gadugan mu a bisa littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.